Ya kai sallama ka ji kare na haushi.
Ka dakan musu kare, ka gaya musu karen su zai cije ka, yasi ba karen su faɗa. Wannan ita ce rayuwa, Kabiru. To mu abin da muke kallo ga irin wannan matasa masu fara addu'a, har abada sun fi masu bakar addu'a. Kuma duk fatan da kai kanka kaiwa yaro, ai kansa iwa gata, kansa irokawa.
An ce kwana 2 baka ce komai ba akan maganar shari'a, kuma gobe ne kotu za ta zauna kan shari'an nan dai ta uban kuturu, zaɓen da aka yi aka ce baya bisa ka'ida.
To gobe ne za a yi hukunci?
A gobe ne za a yanke hukunci.
To Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da Kano lafiya.
Ban gane ba.
Muna roƙon Allah ka zaunar da Kano lafiya, Allah ka tabbatar
Ko dai kana da kishin kishin na labari, ka ce Allah ya zaunar da Kano lafiya da Garba.
Ni ba ruwa na da wannan zance, ba a baki na ba, can ga suka da. Ka jira ido abin da kotu ta ka karɓa. Mu bayan Allah ne masu sauraron hukunci da doka da oda, ba ruwanmu da wannan labari.
Shari'a kana kallon hasken APC a ciki?
Ni ba abin da ya shafe ni da wannan shari'a, ba abin da ya shafe ni da wannan labarin shari'a. Gaskiya ta yi halin abin da kotu ta yi a karɓa, a yi haƙuri. Ba abin da ya shafi Garba Kore, kai ma ba abin da ya shafe ka.
A ni ina ciki, Allah ya sa a sa guduma.
To wannan wani abu ne da kai kake son a haka, ni kuma abin da nake roƙo a yi abin da zai zama adalci, Allah ya tabbatar da zaman Kano lafiya lau.
Ya kaga an sa guduma akan ayaba?
Kabiru, idan doki ya hango shaho a sama, me zai mar?
Eh.
Eh, me zai masa? Ba ya kallo sai ido ba.
Na baba mai abun mamaki.
Kamar masu dokin yashi.
Ya take shekara 2 a matakin shugabannin da aka zaɓa a kakar zaɓen shekara ta 2023, wanda a cewar Garba Kore kwagwa ba a busa gangi da ganga za a yi gangami a sake neman jagorancin shugaba Tinubu, don babu shakka ya iya sirdi, musamman yadda ya kawo ci gaba. 'Yan kasuwa sun daina yaudara da dala, suna da malmala farashi a baya.
Domin ka kallaci baya, ka kallaci halin da ake ciki da yanayin da aka samu kai, Kabiru, kai shaida ne cewa a baya mai sai da riƙe ma ya tutiya da tsadar dala ya matsa wa talaka. Ba a maganar masara da dawa da gero da uwa shinkafa. Waɗannan abubuwa da mun kallace su a tarihi, ba ma wani lokaci mai nisa ba, bare yanzu ana wai wai wai, ana wayyo Allah.
Wato kun yi maganin 'yan jari hujja.
Bare yanzu talaka ne ke wayyo Allah, tsadar kaya, tsadar abinci, tsadar gishiri, tsadar magi. To amma kuma abin sha'awa, a wannan shekara ta cika shekara 2 Tinubu da ya fito yi wannan jawabi, zaka ga kuma su kuma manyan 'yan kasuwa masu ɓoye kaya su suke cewa wayyo Allah, an karya musu kaya, an hana su kayan su itahi tsada su sai su samu kuɗi.
Ina tausayin ku lokacin da za su nuna muku cewa abin da kuka yi musu sai sun rama kanku.
To ai shi talaka, in kana so ka samu waye gatan talaka, Allah shine gatan talaka, sai shugaba mai tausayi mai jin kai ko? Idan waɗannan 'yan kasuwa sun ce sun shirya sai sun kada Tinubu saboda ya hana tsadar kaya, ai ga su ga Allah nan. Waye numfashin na waye, rayuwar ta waye? Ai na Allah ne, Kabiru. Mu abin da muke kallo, shugabannin da muke so kullum mu zaɓa, mu zaɓi shugaban da za mu ce wayo Allah, ya ce me yake damun ku, yi mana magani. In asibiti zai kai mu, ya kai mu, in gida zai kai mu, ya ba mu abinci, ya ba mu ko?
Amma a shekara 2 na riba ko asarar, wanne kake kallon ya fi rinjaya?
Riba ta fi yawa, saboda ko a shekara 2 nan zaka kallaci halin da ake ciki. Na maka ma misalin bara da bana, ba ma da wani lokaci mai nisa ba ko? Cewa zaka ga hatta ya zaman fetur Dangote a nawa da ya fara sai da shi a kamfanin sa, yanzu nawa yake sai da shi a kamfanin sa, su kamfanin.
To amma daidai lokacin da kake wannan magana fa, dan takarar shugabancin kasa Atiku Abubakar ya ce ba a taɓa gwamnatin da ta jefa 'yan Najeriya cikin kunci da fatara kamar gwamnatin Tinubu ba.
Na baya ma da suka yi mulkin haka aka yi ta kira, duk mai adawa da su ya faɗi wannan. Ka ji lokacin soja an ce masifa ta haɗo wa Najeriya, soja ba kaza, mulki ba daɗi, ya zo kan 'yan siyasa, duk ɗan adawa mai adawa da Obasanjo da Atiku ya faɗa musu wannan, su ma an gaya musu irin wannan. Mu ba za mu ɗauki wannan a matsayin wata hujja da za mu ce wai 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 wai, mu ba za mu gode Allah ba. Wallahi sai mun gode Allah, mun gode shugabanni. Idan Atiku ya fito yayi wannan magana, neman Najeriya yake yi, bazawarin Najeriya ne. Duk yadda zai iya faɗa Najeriya ta yadda da shi, 'yan Najeriya su yadda da shi, zai faɗa ai. Amma kuma abin da nake so shi ya sani da mukarrabansa cewa 'yan Najeriya fa kansa a waye yake kar, kowa da hankalinsa da tunaninsa. In ka tuna jiya zaka tuna yau, in ka tuna gobe zaka hango gobe, zaka kallaci abin da jiya ta zo da shi. Kabiru, wannan ita ce manufa. Ba zai fasa adawa ba, zai fasa faɗa abin da ya ga dama ba. Kan ya faɗa ma wasu sa faɗa, su ma an gaya musu a baya. Ba komai irin wannan adawa ta siyasa, amma dai Tinubu yana iya kokarinsa da shi da makarrabansa akan kwatan Najeriya da halin da muke ciki a Najeriya.
Duk da dai shi kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Buhari dan mutanen Daura ya ce ya kamata a rage ɗora gwamnati nauyin da ya fi ƙarfinta. Saƙonsu kenan ga 'yan Najeriya.
Wannan magana ce ta girma, magana ce ta arziki, magana ce ta hankali, magana ce ta dattaku, domin shi ya riƙe Najeriya, ya san halin ɗan Najeriya, ya san halin Najeriya, ya kuma san ƙoƙarin da Tinubu yake yi. Ba zai kasa faɗar wannan ba, ya yi adalci a nan, muna gode masa. Kuma ka kallaci wani abu, Kabiru.
Yau wace rana Alhaji Garba ya gode Baba Buhari?
Ai dama ina gode masa in godiyar ta zo. Ai shi barka ji, kowane mutum yana da halaye guda biyu ai, Kabiru. Yana da na tsanani, yana da na rangwame ko?
Gaskiya.
Ta Alqur'ani ma an kalbi Qur'ani ai haka yake, a cikin sa akwai sassauci, a cikin sa akwai tsanani ko? To Rayuwar dai haka take tafiya, Kabiru. Dole ne in ka ji daɗi ka ce alhamdulillah, in ka sha wuya ka ce wayo Allah na taka kaya, cire mun kaya. Ba gazawa ba ce, ba kuka ba ne. Kabiru, Buhari ya yi adalci a nan, ya daidai. Ko masanin gari ba shi yake sanin wuyar gari ba? Idan ka san nauyin kaya, yanzu madaukin dami ai ya san dami mai nauyi, ya san mara nauyi ko? Ni da kai ba rakiya bace da karambani na wasu mutane da yan bani na iya da muka lissafi da kai, dan bani na iya fa haka yake. Ka bashi ice ya iya, kuma yazo yana tika ka da kasa a banza a wofi. Duk wannan yan bani na iya ne, malam sa a kusuwayi. Ga su nan suna damun dan Najeriya da korafi, kaza ka zo mu yi kaza, ka zo duk an ba su, ka ji duk ba za ka sake jin kowa ba, sai mutum ya dinga lissafi, bashi na na ɓangare kaza a warware mun, bashi na na ɓangare kaza, kai wani an biyo ni kaza, kamfani kaza yana bi na kaza, bankuna suna bi na kaza. Sai an durfafi kayan Najeriya an ragargaza, sannan za a dakar talaka ce talaka ya haƙuri za a gyara. Ba ita bace ne?
Cire tallafin man fetur ya kawo ƙarshen wawura a hukumar NNPC, sannan kuma ya haifar da bunƙasar tattalin arziki a saƙon Tinubu na shekara 2. Ka gamsu cewa tattalin arzikin ya motsa?
Gashi nan bankin CBN yana ta faɗa cewa an samu ci gaba, an rage matsaloli da dama. Gashi nan ɓangaren tattalin arziki an samu kaso 70 cikin 100, wanda da babu kaso 20 cikin 100. Ga Tinubu yana tafiya tsarin secure a free finance.
Yana tafiya tsarin scale of preference, wato fifita buƙata.
Abin da yake yi kenan, fifita buƙata akan 'yan Najeriya, abin ku na 'yan boko ko?
Wani malami aka waye gari yana cewa wai shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya fi El Rufa'i tausayi. Nace kaji wani.
Wannan malamin kan da ɗan garin Kaduna ne, ko baka gan shi bane?
Waɗanne irin alƙalama yake da ya fitar?
Ya sarrafa ita ya gama sanin shi yasa ya fito yi falsafa. To Tinubu ne yasa wannan malami faɗa gaskiya, ko Garba Kore ne ce da wannan malami fito ka bari gaskiya? Ba ga nan ba na tura maka shi, kai maka kana ina tura ma kana tura mani, ba haka muka yi bane?
Ai an ce gwamnatin ku almara ce, tana da hanyoyi da yawa na rinjaya.
To ai kowa ma almuri ne in ya rayu, kowa ma almuri ne, ko kuda in ya rayu almuri ne, domin kai kansa zai tashi barka nan. Me ya laifi a ciki rayuwa irin wannan? Kaga Allah ne gatan kowa, Allah ya zama gatan tunan ba gyara mana kasa. Mu abin da muke kokawa za abin da ya fi damun dan Najeriya tsaro. Najeriya bujerarru sun yawa, ba tsaro, tsaro yayi kaskanci, duk da ana yaki da tsaro, ana ƙoƙarin a kauda rashin tsaro ko?
Ka gamsu da wannan faɗin na malamin?
Malamin ya faɗi gaskiya, Kabiru, ina tare da shi. Ka sa ma mutane su gani dan kar a ce mun zo da son zuciya.
A yanki maganar sa ga 'yan Najeriya.
Ka yanka ka sa 'yan Najeriya su ji wani abu su ma. Kaga ai ba mu kaɗai muke aikin nan ba, muna yi, malamai su ne, muna 'yan siyasa. Baka ga ma wakilai daga haji ba?
Bola Ahmed Tinubu ya fi El Rufa'i sauraron korafi da sauraron talaka. Na rantse da Allah, Bola Ahmed Tinubu ya fi El Rufa'i tausayin talaka.
Na ga mamaki wani alhaji
Wallahi Bola Ahmed Tinubu ya fi El Rufa'i sauraron korafi da sauraron talaka.
Malam Nuhu Ribadu.
Bola Ahmed Tinubu abu ya kai ya komo, yana iya zuwa ya zauna da malaman addini ya saurare su, amma ka gaya min waye ya isa duk lokacin duk jihar Kaduna lokacin da El Rufa'i ya mulki, waye ya isa ya zo gaban shi ya gaya mai wani abu?
Dan biri sanda makale a sama, inda magana ta haka ne.
Ba inda kai abota da dan biri sandan kai makale, babu gurin ba kai ba. In kai ma kuma zan gaya maka, zan sa a ɗauko ma sandan ka, Kabiru ka.
Kada mu shuka rukuta mugun iri bakin cikin mai gona fa.
Kabiru, ba ka da bakin ciki in ka haɗa kai da masu halacci da masu amana. Kai dai ka yi amana ka zama mai halacci kai ma.
Muna ba da hatsi ana mana shukar tsimbire a cikin gona.
Yanzu wani ba wani tsimbire. Yanzu wannan matashin da ya je yana dawafi yana gaya wa Allah bukatun Tinubu da Darbado, Kabiru, sun su miliyan 1 maka.
Ina jin da wata kila an masa shuka kwamaza ne.
Sun haura su miliyan 1 a maka masu wannan shidima, kuma duk suna yi ne akan Allah ya tabbatar da tsaro a Najeriya. Wannan yaro ai masoyin duniya ne da musulmin duniya.
Ba ka tsammanin wata kila ku ne kuka bashi kujerar ka dole cikin ku muradin ku.
Kabiru, ko mu muka bashi ai gun cewa muka je addu'a, ko mu muka bashi ai ya fita tangaradu ko?
To maimakon yi addu'a cewa a samu tsaro a ƙasar, sai ce Tinubu bai maimaita.
To mutumin da i kalma ya ce Allah ka yarda da Tinubu, ka yarda da haɗin kan Tinubu da Ribadu, ai ya gama da tsaro.
Bai fa kira tsaron nan ba, Alhaji Garba.
Kabiru, ba fa komai ka gani a wayan nan ba, abinda suka ɗauko suka tura maka shi ka gani. Ina so ka gane wani abu, Kabiru, wannan ma mun ɗauko misali ne, shi ma ka sa yi mutane su gani, ka sa yi da Allah.
Bai wa ƙasa addu'a ba, yana wa gwamnatin Tinubu addu'a mu sa shi, Alhaji Garba.
Sai ka sa shi, ai siyasa muke yi don ka gane ɗan Najeriya yana da ƙaunar wannan mulki, yana farin ciki da wannan mulki da.
To a mazanin mu na 'yan Najeriya, shugaban ƙasar mu shekara 8, Allah ka kara masa lafiya da nisan kwana, Allah ka karya makiyan Tinubu, Allah ka yarda Tinubu ya shekara 8 don albarkacin wannan ɗaki naka. Allah ka taimake shi, ka taimaki mu karabansa, Allah ka taimaki Malam Nuhu Ribadu albarkacin wannan ɗaki naka. Allah ka kara hada kansa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Allah ka yarda Tinubu ya shekara 8 don albarkacin wannan ɗaki naka, alfarma Annabi Muhammadu. Allah ka yarda Tinubu ya shekara 8 albarkacin Annabi Muhammadu.
To za ka ba da kuɗin Laraba a wannan rana in dai kana so a sa jawabin nan.
Kabiru, ko in baka kuɗin Laraba ko in baka na Alhamis, kai bata ma an kai ka Juma'a, duk abin da zan baka, faɗi gaskiya akan abin da ka gani. Wannan yaro Allah ya masa albarka. Ai duk mutumin da yake wa shugabanni addu'a sai ya gama da duniya lafiya. Kuma
Wai dan Allah, Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni mana.
Ina kuka Samu wannan dabara kuka sanya tarko don kama shiru, amma kuka yi nasara kuka kama giwa, kowa ya bi.
Wallahi in Allah ina yin ka, kowa sai ya yi ka. Allah ne zai gaya mala'iku daga sama cewa ku kaunaci wani, ina kaunarsa. In ma ka lalace, Allah zai ce ba na son wani, ku kyamace shi. Haka Allah yake. Shi ga yana Alqur'ani ya zo da komai, Kabiru. Annabi bai bar duniya da jahilci ba, bai bar ta da batan kai ba, sai da ya bar komai ya nuna mana komai, sannan Allah ya karɓa abunsa. Kuma har yanzu gajiyar da muke ci kenan, gajiyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ka je gida kai sallama, ka ji kare na haushi, kar ka ɗauka mutanen gidan karnuka ne, amma dai suna ƙaunar kare.
Eh, kar ka ɗauka karnuka, ka dakan musu kare, ka gaya musu karen su zai cije ka, yasi ba karen su faɗa. Wannan ita ce rayuwa, Kabiru. To mu abin da muke kallo ga irin wannan matasa masu fara addu'a, har abada sun fi masu bakar addu'a. Kuma duk fatan da kai kanka kaiwa yaro, ai kansa iwa gata, kansa irokawa.
An ce kwana 2 baka ce komai ba akan maganar shari'a, kuma gobe ne kotu za ta zauna kan shari'an nan dai ta uban kuturu, zaɓen da aka yi aka ce baya bisa ka'ida.
To gobe ne za a yi hukunci?
A gobe ne za a yanke hukunci.
To Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da Kano lafiya.
Ban gane ba.
Muna roƙon Allah ka zaunar da Kano lafiya, Allah ka tabbatar
Ko dai kana da kishin kishin na labari, ka ce Allah ya zaunar da Kano lafiya da Garba.
Ni ba ruwa na da wannan zance, ba a baki na ba, can ga suka da. Ka jira ido abin da kotu ta ka karɓa. Mu bayan Allah ne masu sauraron hukunci da doka da oda, ba ruwanmu da wannan labari.
Shari'a kana kallon hasken APC a ciki?
Ni ba abin da ya shafe ni da wannan shari'a, ba abin da ya shafe ni da wannan labarin shari'a. Gaskiya ta yi halin abin da kotu ta yi a karɓa, a yi haƙuri. Ba abin da ya shafi Garba Kore, kai ma ba abin da ya shafe ka.
A ni ina ciki, Allah ya sa a sa guduma.
To wannan wani abu ne da kai kake son a haka, ni kuma abin da nake roƙo a yi abin da zai zama adalci, Allah ya tabbatar da zaman Kano lafiya lau.
Ya kaga an sa guduma akan ayaba?
Kabiru, idan doki ya hango shaho a sama, me zai mar?
Eh.
Eh, me zai masa? Ba ya kallo sai ido ba.
Na baba mai abun mamaki.
Ka bar masu dokin yashi.
Na baba mai abun mamaki.
Allah ka kara annan Muhammadu daraja da girma.
To da me za a rufe saboda lokaci?
To muna ƙara kira ga matasan Najeriya a riga sausauta a zuciya, a daina aikin da na sani. Ganganci ne mutum ya dinga ɗaukar doka a hannunsa. Muna roƙon Allah mutanen Najeriya, abin da kullum muke roƙo ga mu irinmu da irinmu da malamai na kirki da mutanen kirki. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya lau. Allah ka haɗa kan 'yan Najeriya. Ubangiji muna roƙonka ka kauda fitanannu. Allah ka shirya mana kangararrun Najeriya. Sojojin Najeriya, shugabannin Najeriya masu yunƙurin zaunar da ƙasar nan lafiya su tabbatar da tsaro, Allah ka taimake su.